بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 17 ga watan Jumadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai, wanda ya daidai da 7 ga watan 12 shekara 2025. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine zai zama kaset na 1048 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa ta salafiya. Da fatan Allah ida nufin malam, Allah ji kanshi, mu kuma Allah sa mu gama lafiya kuma ya shige mana gaba. Kitabul Magazi, a inda muke bayani game da wani babi da malam ya kulla bayan babin da ke bayanin halartar mala'iku yaƙin Badar. Wannan babi dai yana ƙara tantance mana sunaye na sahabban manzon Allah waɗanda suka zo, wanda sun samu halartar yaƙin Badar, cikin waɗanda Imam Bukhari samu hanyoyi ingantattu wanda suka dace da littafin wanda ya zuba a cikin wannan littafi nasa. Jiya ban mun ta ba muna karatu ne akan hadisin Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa yarda. A yanda muka ji cewa Sayyidina Ali yana ba mu labari da aka ji yaƙin Badar, bayan an gama a rabon ganima ya samu raƙumi guda ɗaya, sannan manzon Allah ɗauka ya bashi raƙumi guda ɗaya daga cikin rabonsu na Ahlul Baiti, khumusi kenan, sai zama yana da raƙuma guda biyu. To kuma sai aka yi sa'a bayan nan yayi aure da na Fatima, Allah ƙara masa yarda, Allah ƙara mata yarda. Sai nufin zai yi walima, da haka sai yana so ya walima gagaruma. Sai ya tunanin bari ya ringa zuwa yana yin sana'a da zai ƙara samun kuɗin da zo da ƙarama walimarsa. Ya samu daidaito da shi da wani mutum cikin Banu Qainuqa, cewa za su je Maka su samo ciyawa irin wadda ba ta a Madina, su sayo da makera su samu kuɗi. Da haka Aliyu ya je ya samo sirduna zai ɗora wa raƙuman nashi da jakunkuna da igiyoyi. Ya zo kawai sai ya tada raƙuman an cire masa tozo, an farke masa ciki, an cire hantar, kuma an je an cinye. Ina fata an fahimci wannan abin. To a daidai nan muka tsaya a makon aji kenan. Shine Ali dan Abi Talib yake cewa sai ya tambaya waye masu wannan abun, aka ce fa'alahu Hamzatu bin Abdul Muttalib. Ina fatan ko yake a wajen. Sai ya ce huwa fi, suka ce huwa fi hadal baiti fi sharbi min al ansar. Shi Hamza yana wancan gida tare da wasu mashaya cikin Ansarawa. Sharbin jam'i na sharib, sharib shine mashayi, ko da kuma aka cewa da mashayi ne, ai me ake nufi? Mashayin giya, ko ba haka ba? To Hamza na can da shi da wasu mashaya cikin Ansarawa a wancan gidan. Wa indahu qayyinatun wa ashabu, a kuma wajen shi akwai wata mawaƙiya zabiya A shi da tare da abokan shan shi tana zan tana ta zuba masu waƙa. Faqala fi gina'iha, daga cin waƙar ne waƙa ta yi daɗi, take cewa ala ya Hamzatu lishurufin nawa'i, tace ya kai Hamza, wa zai je ya samu wannan manya manya shuraf, jami na sharif, shuraf shine jami na sharif, mun ce kuma sharif shine mene? Raƙuma, ko ba haka ba? To annawa'i shine wadda take ƙosassu, ga wasu raƙuma ƙosassu, muna son cin nama, muna son mu ci hanta. Waye Hamza, waye zai je dan su samu wani abin? Ma'ana wannan mawaƙiya ita ta zuga Sayyidina Hamza kenan. Kuma aka yi sa a lokacin ya mankas, kun fahimta? Shine sai ya tashi, aka ce fawasaba Hamzatu ila saifi. Da ya ji wannan waƙa kawai Hamza sai ya tafi sai ya ɗauko takobi kawai, fa ajabba asnimatuhuma, ya je datse tozunansu, wa baqara khawasirhuma, ya farke mararsu, wa akhadha min akbariha akbari ma, ya je ɗauko hanta ya kawo wannan zabaya mawaƙiya. Ina fatan fahimta. Kun san waƙa tana da wannan sirrin, shi yasa za ka yi mamaki mutum sha wahala tara kuɗi, ya tara kuɗi, idan aka zo mawaƙi ta sashi a gaba sai ga yana ta ɗiban kuɗi na miƙawa, sai ya gama je gida, je gida ta kuka. Ina fatan fahimta. Yau waƙa ta riga ta ɗauke mai hankali. Ina fata to kai in ban da sirrin sihirin waƙa ba ganin omologo da shi da Rarara. Ina fatan fahimta. Kaga tsoho batun yana zaune har sai da ya miƙe, sai da aka dafatar da shi dukuna. Inda ba a sa ba sai ka ga shi na tittika rawa a wajen, ko da zai faɗi. To waƙa tana wannan sirri aka sa shi. A jiya zan ce to wannan zai ba da amsa, wannan amsa ce ga masu juya maganar Malam Albani a inda yake faɗa cewa Albani na wata magana cewa yana da tasirin addinin Musulunci da tasirin Ƙur'ani da tasirin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yadda take canza mutum duk yadda kai ka kangara da wasu abubuwa, ta canza ta mai da shi mutumin kirki. Sai ce Hamza ɗan daba ne, Aliyu ɗan giya ne, ko wasu kalmomi guda uku, ya ce Hamza ɗan daba ne, a Umar kai ɗan daba ne, ko ya ce Aliyu ɗan giya ne, ko sai wane kenan? Mugira, ya kira Mugira ce shi ma menene? Ɓarawo ne. Very good. Ya lissafa wanda sai ce wannan duka haka suke. To amma daga baya da Allah ya shirya su ga addinin Musulunci, sai suka kuma su ne shugabannin mutanen kirki kuma. Ina fatan fahimta. To amma makiya Allah madadin su kawo complete abin da Malam Albani ya faɗa, saboda duk mai hankali zai iya fahimta in ya ji. To sai a yanke cewa Aliyu ɗan giya ne, Umar ɗan daba ne, Mugira ɓarawo ne, sai a ce sai a yanke ce daga shi Albani ma ya zage sahabbai. Ina fatan fahimta. Ba zagi sai ba, amma yana faɗan yanayin da suka tsinci kansu ne kafin a sa wasu dokoki. Ina fatan fahimta. Har zuwa garin Madina, tun daga Makka da ake wa'azi har zuwa garin Madina, Allah bai haramta shan giya ba. Ina fatan fahimta. Sai daga baya sannan Allah haramta shan giya. Umar ko dama ai ba wuya, ko da yake musuluncin yanzu nan aka bata mai zai ce bari in sare wuyan wani. Ina fatan fahimta. So nawa makaranta hadisi da Umar zai ce da ani adribu unuqahu, bari in sare wuyan shi ya manzan Allah. Kenan musunci mai saiti kenan, inda ba musunci ba fa ai tunda sai dai mutum ya ji shi a lahira kenan, ko ba haka ba? Mugira kuma kafin ma musunta shi ai sata yayi gudu. Ina fatan fahimta. Ya je can aka kishi, ya je can aka kishi, sai gudo Madina sai musulunta. Aka biyo shi, annabi ya ce a ba ruwana ba yaudara, musulunci kam na Allah ne an baka, amma haƙƙin mutane kan shi ka maida masu kayan su. Dangin shi can suka ba da mutane haƙƙin su da diya, sai da ya kashe wasu mata kuma ya anshe kuɗin gaba ɗaya. To nan ana labarin abin da ya faru ne a baya. Bayan nan kuma fa sakamakon Allah ya ce suka zama mene? Mutanen kirki masu nagarta. Wannan abin in ban da kin Allah ko kuma da ban san me zan ce da wannan abin ba, a aikace mu muna ganin haka. A anguwarku ba akwai yaron da ya gagare ku ba? Idan ya zama ustazi yake zama ba.
Ba sai zama ya fi kowa amfani ba? To me sabo a ciki? Yanzu sai da ce, "Oh, Allah akbar, da suwa ne, su ne kaza da kaza," ko ba haka ake cewa ba? Amma yanzu kana neman mutumin kirki a unguwar nan, number one shine wani. Ina fatan fahimta. Yanzu labari ake bayarwa abin da ya ce to, amma yanzu kuma ka ga da Allah ya canza al'amarinsa, abin bai wuce haka ba. Hasali ma yanzu yabo ne ake masa cewa ko kowa nagarta. Kun fahimta? Mu mun zauna da su. Za ga mutum ya zo maka da baki kamar na aljanu, ido kamar ga sanan cikin koken da abubuwa da abin nan. Kwana biyu ya ji Allah ya ce, annabi ya ce, ana nan ana nan, sai ka ga ya wanke tsaf, kaga bakin ya koma normal, idan ya koma fari, ya koma mutumin kirki. Shine mai zuwa a masallaci, ko shine ga Malam Suleiman na shaida ne. Ina fatan fahimta. Shine mai zuwa a masallaci, shine mai kiran sallah, su ne masu kiran wasu kuma a zo. Yanzu bai ga mutum ya koma mai wa'azi shi ma. To yanzu baban na duya zaka ce da shi za dan wasan kwaikwayo ne ko? Sai a ce, "Oh, Allah akbar, kaga Allah mai iko." Duk karkewa ce shekara ba dan wasan kwaikwayo ne, dan nanaye ne shi. Amma yanzu kuma ya juya ya koma mai da'awa. A rawar rabu da wannan hali haba. Da Allah kaka ja malamai ne biyu wanda ai ka ɓata mutane ko faɗa ba zan dan ma kai shiga kasan. Ina ba ta bance wannan abu. Eh, so magana ta fito jama'a. Albani ya zagi sahabi kenan? Bai zagi sahabin manzon Allah ba. Ina fatan fahimta. Hasali shi yaban Qur'an da sunna ke cewa abin da ya kamata mu ƙara ga cin maganar Malam Albani shine, idan muna son mutane su shiru su bar laifuffuka da suke na laifi, to su ne bi introduce nan Allah ce, annabi ya ce, makantar da su, a injecting na Qur'ani da hadisi a cikin mutane, sai ga sirbu da wancan muyagun laifukan da suke. Iyaka magana kenan fa. Allah sa kun fito wani abu. Duk al'ummar da za a tasa da Qur'ani, Allah ce, annabi ya ce, idan Allah ya sa an samu mai ƙwararru an buɗa, insha Allah sai ka ga laifuka sun karanci a cikin wa'annan mutanen. Haka ne ko ba haka ba? Ko nan mun sha faɗa, wa'annan bandit da ake ta kuka da su, ai zaka ga akwai jahilci da yawa a cikin su. Don da ka gasha ta'addancin nan da yawa za ga jahilci, ko da ka jera karatun Qur'ani, ai iya karatun Qur'ani amma bai san me yake faɗa ba. A karantar da mutane Qur'ani da sunnan manzon Allah, kaga za su ma irin wannan masu sace mutanen, ba su zama haka ba. Ina fatan fahimta. Kuma in ma za a samu, sai daga su very few, ɗan kaɗan, sauran kuma za su kintsu. Har na buga misali da yawa cewa ga Dr. Abubakar Gumi, ai Dr. Ahmad Gumi, inda ya je shiga daji na wajajen Abuja, wasu duk sun aje makaman sun dawo sun zama mutanen kirki, sun musulunta, sun yi karatu, sun yi kaza, suna nan sun gyaru. Wanda ke nuna cewa da za a gabatar da malamai za a samu nasara a cikin abin nan. Kuma ina challenge, ina kalubalantan dattawan da ake cewa wai dattawan arewa. Na faɗi haka ne, ba ina nufin shekarunsu na banza ko na abu ne, amma na samu abin da nake faɗi shine har yau sun kasa kawo mana mafita a cikin yankinmu na arewa. Daga cikin dalilan da yasa duk aka ce za a yi taron Arewa Consultative Forum, sai ga duk an tara tsofaffin 'yan siyasa, tsofaffin gwamnoni, tsofaffin shugabannin ƙasa, permanent sakatare, masu kuɗi. Ina malaman mutanen? Sai ga ba ko ɗaya. Ban sani ko malaman ɓoyewa suke ba ne. Da Allah ku tare da kallo. Ko tare da aka kwanan nan Arewa Consultative Forum ɗin, wai malaman suna ɓoyewa ne, kyamara ba ta ɗauko su ne? Su malaman ba stakeholders ba ne? To wai ku duba yadda 'yan boko nan suke kallon lamarin, suna ganin suna su kawo fita. Wallahi ba su iya ba, wallahi ba za su iya ba. Dan duk molanka ne kawai za a zo a faɗa. Wallahi sai an haɗa da Allah ya ce, annabi ya ce ɗin nan, sai an samu masu ilimin wahayin Allah, su ma in sai sun ji tsoron Allah ɗin tukuna, su ma sai ji tukuna, sannan za a samu fita cikin lamarin. Amma shi za a ce za a tattauna matsalar arewa, wanda 90% na mutanen arewa musulmi ne, ko ka ce 95% mutanen arewa musulmi ne, ko mutanen da suke ji da malamansu, ko ba ji suke da ku ba. Duk wannan na ce wai shine wane, shine fa mana tsohon gwamna, ya zo magana a garin su, wa zai saurare shi? Ya magana a garin su, wa zai saurare shi? Ko a lokacin gwamna, wa zai saurare shi? Shi da ke ma ya ɓoye shi da mutane, ko ba ya ɓoye suke da mutane ba?
Mun za fita yanzu na wani zai ce maka da Allah ban ce fa ne ba tun safe, wallahi ban ci abinci ba, in kan shi ka bashi. Wani ce matar shi ta yi yaji, ka je. Su ba wanda ke zuwa masa ya same su da wata matsala. Haka ne ko ba haka ba? Ba ma wani malaman su ne suke tare jama'an nan, su ne mutane suke je, amma wai ba za a sa su a cikin warware matsalar arewa ba. Idan kaga an gayyato malamai, maganar siyasa ce. Saboda mene? Su ga mutane ku zaɓuwa ne. Malamai ya kamata kanku ya waye. Ina fatan fahimta. Kanku ya waye, ku san matsayin da mutane suke ajiye ku. Amma in dai gyara ake so a rabu da wannan matsalar ko a samu sauƙinta, wallahi sai an shigar da Allah ya ce, Annabi ya ce, an je an bi dazuka an karantar da mutanen nan, kuma an aiwatar da shawarar da malaman za su bayar, to sannan za a samu sauƙin wannan matsala ɗin. Allah ya samu dace. To jama'a, kun gano na abin ko? So manzon sayyidina Malam Albani da ya faɗi wannan ba nufin shi zagin sahabbai ba, amma abin da yake nufi shine nuna muhimmancin Allah ya ce, Annabi ya ce wajen warware matsala da takaita ko raba mutane da hali na aiki mara kyau. Jama'a, kun baji karatun? Allah samu dace. Sai ce qala Aliyun, Sayyidina Aliyu, Allah ƙara masa da, sai ce fan talaqtu hatta adkhula ala nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Sai na juya na shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wa indahu Zaid ibn Haritha, a wajen shi lokacin akwai Zaid ibn Haritha. Wa Arafa an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama alladhi laqitu. Manzo Allah na gani na sai ya gane halin da nake ciki. Shine ma'anan wajen. Manzo Allah ya ga ya san abin da na haɗu da shi, ma'ana ya gane abin da halin nake ciki. To kai ko mutumin da aka yanke wa raƙuman abin nan, ai dole ga gare ya ɓaci, ko ba haka ba? Kuma kaga wanda nake kantar da mu kenan shine dole inda kai dan adam ne akwai abin da ranka ya ɓaci. Amma wani ɗabi'a da ake so a ce kai ka zauna ka zama mutumin kirki, ko ba aka yi maka zama mai haƙuri, ba haka ake a rayuwa ba. Dole aka cije ka ka ji zafi. Kun fahimta? Kuma wannan bai rusa imanin mutum. Yawwa. Faqala, sai annabi ce da shi malak, me ke faruwa da kai? Qultu, ya ce ya Rasulullahi, manzon Allah, ma ra'aytu kal yawma, ban taba ganin mummunan gani irin yau ba. Shine ma ra'aitu kal yawma, ai ma ra'aitu manzaran kal yawmi, ban taba ganin mummunan gani irin yau ba. Ada Hamzatu ala naqatayya, Hamza yayi tsalle ya tinkari raƙuma na, fa ajabba asnimatuhuma, ya datse tozayensu, wa baqara khawasirahuma, ya farke cikinsu. Wa ha huwa za fi baitin ma'ahu sharbun, ga ya can a wani gida tare da mashaya. In sai a ce Aliyu ya zagi Hamza kenan? Sam sam ba zagi ba ne. Kun fahimta? Allah ne bai haramta ba, amma lokacin da Allah ya haramta bai faru? Duk da yana suka yi ko? Ina jin mun kanta a ba lokacin da aka haramta giya, cewa aka yi Madina gaba ɗaya duk kwalbatin ta cika da giya, tuluna ake zuwa ko aka tafasawa. Tunda mataki mataki Allah ce kakku kusanci sallah kuna cikin maye. Giya kuma suka tambaye shi, eh to kuna ɗaukan kukan ciniki ku samu kuɗi ita. Aka ce ku zama cikin sallah, ƙarshe aka ce musu mene? Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali fajtanibu. Da aka sauka masa doka, sai Umar ma ya ce ya Rasulullahi, da Allah ya mana bayani dalla dalla game da giya. Nan an ce mana muna samun arziki, muna samun zunubi. Can kuma an ce kan mi sallah lokacin da muke maye. Kuma ai bayani da menene hukuncin giyan nan? Shine Allah ya sauka da cewa to kada ku sake shan giya, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam. To daga lokacin da wannan ayat ta sauka, daga lokacin ne giya ta haramta. Kuma tana haramta suka bi suka zubar da ita. Ina fatan fahimci wannan abu. Kuma za ga ƙoƙarin da suka yi, saboda mutane sun sha ba da abin nan sosai, amma Allah ya haramta kuma suka haƙura. Wani yana da ita tafi tirela kaza, shine kasuwancin shi, kuma an ce haramun ne sha, kuma ya fafasa tuluna. To dan Allah nan ba imani ba ne? Yanzu kai zaka so abu ne, wani malami ya ce maka ai wannan babu kyau, bayan ka kaso wajen miliyan 20 ka yi importing ka kawo bannan, cewa kai barin ka sayar shi kenan ko? Amma su haka suka haƙura.
Allah samu dace. To shine sai ke cewa fada annabi sallallahu alaihi wasallam bi ridaihi, manzo Allah ya sa aka kawo mai bargonsa, fartada, ya yafa bargon nasa, shine irtada, ya sa kaya. Sun man talaka yamshi, sai manzo Allah juya yana tafe. Wattaba'atuhu ana wa Zaid bin Haritha, nabi shi ni da Zaid dan Haritha, hatta ja albayt alladhi fi Hamza, har sai da je gidan da sayyidina Hamza take ciki. Fasta'dana alaihi, ya nemi izinin shiga, fa uzina lahu, aka bashi izini. Fatafika annabi sallallahu alaihi wa sallama yalumu Hamza fi ma fa'al, sai annabi ya ringa zargin Hamza cikin abin da ya aikata, yana ga mai magana, me yasa kai kaza kaza da kaza, yana mai magana, yana ta wato yana zargin shi da me kai shi wannan abin. Kamar ka ce annabi yana mai fada, duk da baban shi ne, amma kuma yanzu shine annabi, shine faɗin doka, ko ba haka ba? Sai yake cewa fa idza Hamzatu thamilu muhammarratun ainahu, sai ga Hamza a dai lokacin a buge, shine thamil, yana buge, muhammarratun ainahu, idanun sun jazir. Fa nazara Hamzatu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Hamza ya kalli sai na rasul manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa sa'ada nazara, sannan ya daga kanshi ya kalli sama, wato ya sama da ganin shi. Fa nazar ila rukubatihi, sai kuma ya kalli gwiwoyinsa. Summa sa'ada nazara fa nazar ila wajhihi, sai ya ƙara kallon ya ƙara sama da kallonsa, ya kalli fuskarsa, ya Allah ya kalli fuskar manzo Allah kenan ko. Summa qala Hamza, sannan sai Hamza yake cewa wa hal antum illa abidul li abi, a to ku ɗin nan ai ba kowa ba ne ballace bayan mahaifina. Kun fahimta? Da kai manzon Allah da Hamza da Aliyu da wani duk bayin mahaifina ne. To fa Arafa annabi sallallahu alaihi wasallam annahu samilun, sai manzon Allah ya tabbatar da wannan a cikin maye yake, komai zai iya faɗa. Kun fahimta? Fa nakassa rasulullahi ala akibai, sai manzon Allah ya ja da baya baya, ƙaƙaran baya baya. Fa kharaja wa kharajna ma'ahu, ya fitan wa muka fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka bar Hamza ci gaba da shan giyarsa. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. To kaga wannan irin wannan kalma da Hamza ya faɗa, in cikin halkace an halici ne, cikin hayyacin shi ne, ai kaga in wani ga manzon Allah Muhammad zai iya sare shi. Amma kaga matsalan maye kenan, mutum shagiya maye ba abin da zai yi. Wannan kuma kenan cewa yanayin da mutum ya fita wani zarafi, to in yayi magana lazim magana ba a kama shi, sai dai talaf yayi. Kamar mutumin da ya ce manzon ya kama dabba shi ta bace a daji, da ya kama ta ya ce Allah kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka, in ji mutumin. Kaga wannan kalma ce ta kafirci, amma mene? Akhta min shiddatil farhi, kamar makanta farin ciki ne yasa ya zauci wata magana, amma maganar da ya faɗa ita yake nufi? Me yake nufi? Yana so ce Allah ni bawanka ne, kai Ubangiji na, amma sai su ce faɗo ta magana ba ita ba. To wannan magana ko da yake kafirci ce, ba ta hau kan shi ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Haka wancan mutumin da ya tattara mun kanta a Bukhari da kuko, ya ce in ya mutu a ƙona shi, ai wane ne, in saboda yana tsoron kada Ubangiji ya kama shi. Tsammi kenan wannan yana cewa kaman bai da ƙudurar Allah ba kenan. Kuma Allah ya tattaro shi ya ce kaza, sai ce tsabar tsoro da firgici game da Ubangiji ya sa ya fita ya faɗi wannan magana ɗin. Kaga wannan lazim bai da shi kafiri ba. Jiya makaranta maganar baiwa tana cewa annabi ya san gaibu, annabi ce ta zama kafira ba. Ina fatan fahimta. Ita kuma wannan bai haifar mata da haka jahilci. Kun fahimta? To akwai abubuwan da idan mutum ya yi su, kun fahimta, ko da hukunci lazimin su kafirci ne, to amma su ba a ɗora mai waɗannan hukuncin inda waɗannan uzurori ɗin. Kaman jahilci, mutum ne bai da musulunta ba, sai ka ce mai giya babu kyau, shi ba a wajen shi da kyau. To yanzu wannan zaka ce ya zama kafiri? Saboda mene? Shi yanzu bai ma san musuluncin ba. Kai ne ka san wannan giya babu kyau, ka ce mai da kyau, kawai zaka rashin jin daɗin shi ne, ba za ka kama shi da wannan hukuncin ba. To daga ciki akwai irin wannan zauto yanayi, wani ya canza mutum ya faɗi out of his conscious, ya faɗi wata magana in ba wannan abu, to wannan baya kama shi. Da dai sauran dawabit da malamai ke kawowa kafin kafirci hau kan mutum. Ina fatan fahimta. Amma malamai suna da wani abu suke shine suna faɗin hukuncin duk wanda ya ce kaza Ya yarda, wanda ya ce kaza zindiki ne, wanda ya ce kaza kafiri ne. Wannan tun tale-tale malamai suna faɗan wannan abu. Sai a ce maka duk jahamawa kafirai ne, zindiƙai ne, misali kenan. An fahimta? To amma ta yi a kawo mutum gaba jami, sai kuma ga malami bai hukunci cewa ya yarda ba. To sai an kalli waɗannan shurut da mawani, in ba su sannan a tabbatar da wannan hukunci din. Amma bai hana a ce ai duk wanda ya ce komai Allah ne kafiri ne. Ina fatan fahimci wannan abu. To wannan haka malamai tun da suke faɗi. An fahimci abu? To amma yanzu wani kuma gashi alal a'yan fa, to sai an bincika an ga abeban da za su iya shuruɗin su tabbata akan shi. An fahimci wani abun ko? Ba wasu mawani, ta ce to eh, hukunci ya tabbata a kansa. Kamar yadda an yi haka a zamuna da suka wuce da yawa, irin su Hallaj, waɗanda masu wannan aƙida da aka zo da su gaban alƙalan musulunci suka tabbatar da aƙidan, malamai suka yanke, alƙalai suka yanke musu hukuncin kisa, aka kashe su. Irin su Hallaj da su waye, wanda su irin wannan da yawan sun faru cikin irin wannan hali din. Yawan kun gane wannan karatun ko? Allah ya sa mu dace. Da wasu suna ruduwa, to ai malam kun ce kaza kafirci ne, me yasa ba ku ce wannan kafiri ba? Kun fahimta? Shine akwai yiwuwa, ba mu ce haka abin yake ba, ya zama akwai dalilin da sa ba za kafirta shi din ba. Kai kuma yanzu ƙarfin ka bai kai gano wani abun ba. Kai kuma da aka ce maka za kafirci ne, abin da ake nuna maka shine ka nisance shi, domin shi ko wancan din fa a duniya ne za mu iya mai hukuncin nan mu ce kaza kaza, a wajen Allah bai dole zama da wannan uzurin ba. Ina ba ta fahimci wannan abun. Allah ya samu dace. To malam yake cewa wa qala haddathana Muhammad ibn Abbad qala akhbarana bin Uyayna qala anfadahu lana ibn al-Asbahani sami'tuhu min ibn Aqil anna Ali radiyallahu anhu kabbara ala Salih bin Hunayf faqala innahu shahida Badara. Wannan hadisi ya ce Muhammad dan Abbad ba shi hadisi, Ibn Uyayna ba shi hadisi, ya ba shi hadisi ne ya ce anfadahu lana Ibnu Asbahan, wani mai suna Abraham ibn Abdullah ibn Asbahan ya ba mu ya wato anfadahu ay ballagahu, ya isar da wannan hadisi ga wanda ya ji. Yace sami'tu min ibn Ma'qil, na ji daga Ibn Ma'qil anna Ali radiyallahu anhu, cewa Sayyidina Ali Allah kara masa yadda, kabbar ala Sahal bin Hunayf, yi kabbara ga wani sahabi da mutu mai suna Sahal ibn Hunayf, faqala sai ce innahu shahida Badar, ai ya halarci yaƙin Badar. Kabbara ne masa a nan bai faɗa ba, amma sauran ruwayo da suka zo na wannan hadisi din sun ayyana, sun ce shi kabbara biyar, wace kabbara shida yi masa. Kenan abin da ya fi yaɗuwa a kabarban da ake mamata shine kabbara nawa? Kabbara huɗu. To amma yau sai ga Aliyu ya kabbara shida ko ya kabbara biyar. Shi da ɗalibai ka ce to Aliyu aka haka, sai ce ai ya halarci yaƙin Badar. Kun fahimta? Wato darajar wanda ya ci yaƙin Badar hatta a bayan mutuwa ba a daidaita shi da wani da wanda bai je yaƙin Badar ɗin ba. Su sabai su sun san wannan kima ɗin, kamun kanta a baya. An tambaye su ya kuke ganin wanda suka je yaƙin Badar a cikin ku? Suka ce ai annabi ya ce muna kallon su na musamman ne, ba dai suke da kowa ba. Mala'ika ya ce to har mu a sama a wajen mala'iku, mala'ikan da ya zo yaƙin Badar ba dai yake da kowane mala'ika ba. Jawa kun fahimci wani abun ko? Kuma dama kabbarar sallar gawa ya halarsa, abin da fi yawa shine kabbara huɗu. Kun fahimci wani abun? Amma idan ya zama mutum na da wani ƙarin miza na wata gudunmawa da rawa da ya taka wajen addini da alkhairai, ana yi ƙara mai kai kabbara biyar har tara manzan Allah yakan yi. Ku duba littafin Ahkamul Jana'iz na Malam Nasiruddin Albani, ya tattaro da ruwa ɗin bakwai, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, da ana iya yi. Kun fahimta? Sannan kabaron duka sauran za a ci gaba da addu'a ga shi mamacin ne kawai. Allah sa mu dace. Malaka qala haddathana Abu al-Yamani qala akhbarana Shu'aib an az-Zuhri qala akhbarani Salim bin Abdullah annahu sami'a Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma yuhaddithu anna Umar bin Khattab hina ta'ayyamat Hafsa bint Umar min Khunais bin Hudhafa as-Sahmi wa kana min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama qad shahida Badara توفي بالمدينة. قال عمر: فلقيت عثمان بن عفان فعرضت عليه حفصة فقلت: إن شئت أنكحتك حفصة بنت عمر. قال: سأنظر في أمري. فلبثت ليالي فقال: قد بدا لي ألا أتزوج يومي هذا. قال عمر: فلقيت أبا بكر فقلت: إن شئت أنكحتك حفصة بنت عمر. فصمت أبو بكر فلم يرجع إلي بشيئا شيئا، فكنت عليه أوجد مني على عثمان. فلبثت ليالي ثم خطبها رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فأنكحتها إياه. فلقيني أبو بكر فقال: لعلك وجدت علي حين عرضت علي حفصة فلم أرجع إليك. قلت: نعم. قال: فإنه لم يمنعني أن أرجع إليك فيما أردت إلا أني قد علمت أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قد ذكرها، فلم أكن لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ولو تركها لقبلتها. Malai ce ya samu hadisi daga Abul Yaman, daga Shu'aibu, daga Zuhuri, Zuhuri shi kuma daga Salim dan Abdullah dan Umar, shi kuma Salim ya ji Abdullah dan Umar, Allah ƙara masa yarda, yuhaddithu, yana ba da hadisi, anna Umar bin Khattab, cewa Sayyidina Umar dan Khattab, hina ta'ayyamat Hafsatu, lokacin da Nana Hafsa ta zama bazawara. Al-ayyimu ita ce bazawara, ayama jam'in su kenan ko zawarawa. Wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum. To hina ta'ayyamat fi'lin kenan ko ta'ayyamat, lokacin da ta zawarci ta zama bazawara, bint Umar min Khunais bin Hudhafa as-Sahmi, daga wani mutum mai suna Khunaisu ibn Hudhafa as-Sahmi, wa kana min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi Khunais din ya kasance na cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Qad shahida Badara, kai ya mahalarci yaƙin Badar. To fiye fil Madina bil Madinati, ya rasu a garin Madina, amma ba yaƙi a yaƙin Badar din ba. An ce a yaƙin Uhud ne da aka je an mai makami, bayan yaƙi ma wanda ya zo ya mutu a garin Madina bayan yaƙin Uhud kenan. An fahimta? To mahallin sha na Bukhari shine qad shahida Badara kenan. Khunaisu ibn Hudhafa Asami mimman shahida Badar ko? Sai ya ce qala Umar, Umar yake cewa falaqitu Uthman ibn Affan, sai na haɗa sai na Uthman dan Affan, fa aradtu alaihi Hafsa, sai na bujiro mai da auren ƴata Hafsa. Fa qultu, nace da shi, in shita an kahatuka Hafsata binta Umar, idan ka so in auren maka da ƴata Hafsa ƴar Umar. Qala, sai Umar, sai da wasu yake cewa sa'anzuru fi amri, zan yi nazari. Shine sa'anzuru fi amri, zan yi nazari. Amma so ce zan duba cikin al'amari na, amma Bahaushe sai ce mene? Zan yi nazari, ko ba haka ba? Yawwa. Falabistu layaliya, ya ce sai na tsaya wasu ƴan kwanaki. Yanzu wannan amsa ta Usman kenan. Faƙala, sai ya ce, ko kuma zan Usman Umar ɗin ne zauna su ƴan dararraku, ko kuma zan Usman zai ɗauka. Faƙala, sai ya ce, qad badali Allah atazawwaja bi hadha, sai ya ce ya bayyana a gare ni ba zan aure a wannan kwanakin ba. Yana nufin a dai wannan lokaci ɗin. Ina fatan fahimta. Abin da ya bayyana a cikin nazari na, bai kamata in aure a wannan lokacin ba. Qala Umar, sai Umar ya ce falaqitu Ababakar, sai na zo na haɗa Abubakar kuma, fa qultu, ce da shi, in shita an katuka Hafsa binta Umar, ya Abubakar, in ka so sun aure maka da ƴata Hafsa. Fasa mata Abubakarin falam yarji ilayya shay'a, sai Abubakar ya shiru bai ce mun komai ba. Shine falam yarji ilayya shay'a, bai bani wata amsa ba. Ina fatan fahimta. Wa kuntu alaihi awjada minni ala Usmana, sai zama na fi jin haushin shi akan Usman. Dama dama Usman ya ba da amsa, ko ba haka ba? Kai na maka tallan ƴata, kai kuma ka ja baki kai shiru, baka ce in baka ce in ba. Kun fahimta? Allah samu dace. Da haka kamar yadda malamai suka kafa hujja da wannan hadisi, ya halasta mutum ya nemo ƴan shi miji na gari. Kun ga yadda Umar yake fafutukar nemo ƴan shi mene? Mazaje na gari. Ya nemi Sayyidina Usman ba a dace ba, ya nemi Sayyidina wane? Abubakar, yana ganin ba a dace ba. Da haka ya halasta kana da ya ka tallatawa mutane. To in kuma ya zama Za ka kulaci mutanen sai ba amsa ba, to kaga wannan wani abu ne daban kuma, kamar da shi Umar ya jawo shi daga baya. Da haka dole a ƙarshe za mu zo sai da Abubakar zai iya kai uzurinsa wajen sai na Umar cewa ga dalilin safa ka ji shiru ban baka amsa ba tukuna. Kun banci abun ko? Kuma kaga wanda zai nuna maka irin mutanen da ake nema wajen aure. Kaga yau Usman magana ba wajen Usman yana da kuɗi ba, saboda ƙauna da daraja da ke ciki yake tsakani. Kuma sahabbai sun kasance suna da irin ɗaya tsakaninsu, sassaƙala aure tsakaninsu, wani aure ƴan wani, wani aure ƴan wani, wani aure yawa, haka suke wannan sakulatin aure a tsakaninsu. Shi sa wani malami ya rubuta cewa ya haɗa magana da ake akwai saɓani tsakanin sabon manzo Allah da Ahlul Bait ce ƙarya ne, saboda idan ka kalli yadda saƙalayya aure ke tsakaninsu za ka ga wannan ba zai yiwu ba. Yanzu Umar ɗin nan Ibn Khattab yana ga cikin wanda ƴan Shi'a suka fi mugun ƙin jini suke zagi, haka ne ko ba haka ba? Amma kuma ya auri jikan manzon Allah har littafan ƴan Shi'a ɗin. Ina fatan fahimta. Ummu Kulsum bintu Ali bin Abi Talib min Fatima, Sayyida Umar, Sayyida Ali ya aure mai da ita. To yanzu zaka ɗau Aliyu ai ba matsoraci ba ne, ko yana jin tsoron wani ne? Ba makwadaici ba ne, wannan kwaɗe wajen wani ya kai ɗauki aure ba Umar. Ya san Umar kafiri ne maki manzo Allah, ko ya ɗauki ai bashi? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Da kuma wannan karatun a cikin littafin wani Ahlus sunna ya ce Ahlus sunna ne kawai, a littafin sai shi ba ku wannan karatun. Ina fatan fahimci wannan abu. Sannan shi kuma Hassan da ya zo da aka samu bai bayi, ya ɗauki wata ƴar baiwa zambaɗeɗiya ya ɗauka ya ba sayyidina Hassan, wadda ta haifi wa ne Muhammad al-Hanafiya. Haka za ka samu auratayya ne tsakaninsu da yawa. In dai na tuno sunan littafin ko na gan shi a labarai wanda fito muku shi ku ji, ku ga su littafin duk ya kawo auratayya tsakaninsu da kuma sanya wa ƴaƴansu junan sunan juna. Domin sai na Ali ɗan Abi Talib ɗin ya auratayya da yawa bayan na Fatima, bai taɓa haɗa ta da wata ba, amma bayan ta ya auri mata da yawa. To don haka yana da akwai ɗan shi Abubakar, yana da Umar, yana da Usman, wanda kuma sabon manzo Allah ko ɗan shi kuke zagi, wanda shi ɗan shi yanzu in ya ji suna Bakar kamar ka zagi uban shi ne. To amma shi kuma Aliyun da ake cewa shi shine kuma da wani ƴaƴa, kuma me yasa ya sa wa'annan sunan? Saboda yana kin su, saboda ƙauna da ke tsakanin su. Ina fatan fahimta. Haka har cikin jikokin manzon Allah aka samu ɗin suna ɗiban sunan waɗannan sabai Abubakar ba suna sa ƴaƴansu. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? So waɗannan abun da ake yamaɗe da su ya kamata mutane su haka su dawo cikin hayyacinsu. Allah shi kyauta. To Abubakar ya ce dai shikenan ya shiru. Ya ce amma fa na fi jin haushin sayyidina Abubakar akan Umm Usman. Falabistu layaliya, na zauna wajen wasu kwanaki, sun makaɗaba ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zo nemi aurenta. Fa ankahatuha iyyahu, sai na auren mai da ita Hafsa din, Allah ƙara mata yarda. Hafsa tana ga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu kazar kazar. Yadda kaga Umar na da kazar kazar, haka Allah ya azurta ta wannan kazar kazar din. Sannan Allah ya sa wa Sayyidina Umar san ita Hafsa ɗin nan sosai. Kun fahimta? Saboda yakan je gidanta akai akai, Hafsa yaya, ya kaza kaza, kafa ki matsa manzo Allah ya tambaye tambaye. Idan kina da kuɗi katifa ki zaki canza ko zaki sai gwal ko ki tambaye ni. Abin da yake so ki zauna gidan manzo Allah kare lafiya, ke kwantar mai da hankali. Ina fatan fahimci wannan abin. Yawwa, watan har ya zo yana faɗa sauran matan suka ce sun zo ya zuwatar da su sun rufe manzon Allah. Man suka wawware. Umar ya fara faɗa, manzon Allah kuke abin da suka ce ka irin da kai ka shiga matsalar gidanka kuma har ta gidan manzon Allah ma sai ka shiga. Ba ta fahimta. Kun bai wato in ya kamata mutum ga samun kyakkyawar fahimta akan abubuwa ne. In dai kana rayuwa za ga mutanen haka suke, ko ƴaƴanka za ga wannan ɗabi'a shi daban, wannan daban, wannan daban daban. Haka ne ko ba haka ba? Wani za ka same shi sanyi salaf, wani za ka same shi zafi zafi, wani laka-laka, wani basira, wani dolanci, wani haka za ka samu mutanen gasana. Haka Umar yake da wani abu. Ita kuma Hafsa ɗin da Allah ya mata albarka sai ta masawwama qawwama, tana da yawan yin azumi, tana yawan qiyamul laili. Wataran sun yi saɓani da manzo Allah, har manzo Allah ya sake ta, Allah ya ce a dawo da ita. A dawo da ita domin tana da yawan qiyamul laili, tana da yawan azumi. To kaga matarka tana da irin wannan abubuwan, kaga kai ma sai ka dan haƙuri saboda qiyamul laili nan da Azumin nan, ko ba haka ba? A to ka saki mai kiyamul ka je ka auro wata gata nan kuma kawai ta ringa cika ka da surutun banza, my love, my wane ne, my yana, kawai shi kenan, ba kiyamul laili, ba sallah, ba azumi. Allah ya sa mu dace. To shine sai faqala falake ni Abubakar, sai Abubakar ya haɗa ni, faqala, sai ya ce la'allaka wajadta alayhi hina aratta alayhi Hafsa. Yawa fa ka jawo shi na lokacin da ka bujuro min da Hafsa, falam arji ilayka, ban baka amsa komai ba. Qultu, Umar da ba sauri sai ce na'am, ƙwarai kuwa. Qala, sai ce fa innahu lam yamna'ani an arji ilayka fi ma aratta, ba abin da ya hana in baka amsa cikin abin da ka bujuro to min da shi, illa ani qad alimtu anna Rasulullahi sallama qad zakaraha, sai dai na san dama manzon Allah ya ambace ta. Kun fahimta? Tunda shi abokin manzon Allah ne, akwai sirri a tsakaninsu. To a sirrin da suke ne annabi ya mai magana Hafsa din, wataƙila ko labari cewa ina ganin Hafsa a gidan Umar ta gama idda ko to akwai abin da ka gano dai akwai zance kenan, ko ba haka ba? To shi yasa ban dawo maka shi ba. Yace falam aqul li ubshi sirr rasulillah, ko bai dace da ni ba in bayyanar da sirrin manzon Allah ce ai annabi zai zo neme ta. Walau taraka hala qabiltuha, da annabi ya barta bai aura ba, to da na ansu ta kana aura. Allah zai sa mu dace. Wannan hadisi mun ji mahallin shahid kuma da wasu fa'idun cikin sa ko. Malam ce qala haddathana Muslim qala haddathana Shu'ba an Adin an Abdullah bin Yazid sami'a Aba Mas'ud al-Badri an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala nafqatu rajuli ala ahli sadaqa. Imam Muslim, Bukhari ya sa wannan hadisin daga Abu Mas'ud al-Badri, Allah ƙara masa dai ce nafqatu rajuli ala ahli sadaqa, ciyarwar da mutum ke wa iyalansa to ana rubuta mai ladan sadaka ne. Kun fahimta ko? A cikin kitabun nikahi ya kawo ƙarar wata kalma da ba ta a nan wajen. Nafqatur rajuli, sai ce wa huwa yahsibuha sadaqa. Ciyar da mutum yake wa matarsa da iyalansa kuma yana neman lada akan haka din, ana rubuta mai a matsayin sadaka ne. Haka mun kan hadisin Sabi Abi Waqqas ko hatta ma taj'alu wa innaka lan tukhallaf wa taf ko fa lan tunfiq nafaqatan tabtagi biha wajha Allah illa ujirta alaiha. Da haka ciyarwa da mazaje masu iyali suke ana buƙatar su ringa sa mene ihtisabi, kad ya zama kawai adatan kake, wanda wannan zai ƙara ma ƙarfin gwiwa wajen dagewa da ba da abin da ya kamata ka ba, saboda ka san adashi kake zaka ɗiba ranar alkiyama. Ko mun ci wani abun ko wani ga cikin bambancin auratayya na musulmi da wanda ba musulmi ba. Shi mewa kawai al'ada ciki, amma shi musulmi yana kallon ga wata aure a wajen shi ibada ce, hanyar samun lada ne. Wannan tsogon da yake akan iyalansa Allah na rubuta masa lada. To mala ya kawo wannan ne a babun Badar. Me yasa kawo shi? Ya ce albadari. Me yasa aka ce albadari? Abu Mas'ud albadari. Wasu na cewa saboda ya zauna a wajen rijiyar Badar shi yasa ake danganta zuwa ga ita. Wasu kuma suna ganin bai halarci yaƙin Badar ba. Da haka an ce da shi albadari kawai saboda dangantuwar shi zuwa ga rijiyar ne, amma bai yaƙin Badar ba. Amma Imamul Bukhari da shi da wasu malaman suna ganin a'a, wannan mutum fa Abu Mas'ud ya ji yaƙin Badar, saboda hadisan zai kawo nan gaban za mu karanta yanzu insha Allah ta'ala. Kuma wannan magana ta fi nagarta, saboda mene? Saboda abin za mu zo mu ji a cikin hadisan nan. Kun gane ko? Sai malam ce qala haddathana Abu al-Yamani qala akhbarna Shu'aib an az-Zuhri sami'tu Urwa ibn Zubair yuhaddithu Umar ibn Abdul Aziz fi imaratihi أخر المغيرة بن شعبة العصر وهو أمير الكوفة، فدخل أبو مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري جد زيد بن حسن شهد بدرا، فقال: لقد علمت نزل جبريل فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم خمس صلوات، ثم قال: هكذا أمرت. كذلك كان بشير ابن أبي مسعود يحدث عن أبيه. Wannan hadisi ya samu daga Abu Yaman, daga Shu'aibu, daga Imam Zuhri, yace ya ji Urwa dan Zubair, Allah ƙara masa yadda, yuhaddithuna ba da hadisi, yuhaddithu Umar bin Abdul Aziz, yana kantar da Umar dan Abdul Aziz wannan hadisi fi imarati, a lokacin shugabancin Umar dan Abdul Aziz din. Yace akhar al-Mughira bin Shu'ba al-Asra, watar Mughira dan Shu'ba ya jirkinta sallar asar, bai ta da wuri ba. Alhamdulillah. Hadikum Allah subhanahu. Akhar al-Mughira bin Shu'ba al-Asra, Mugira dan Shuba ya jinkirta sallar asar wataran, wa huwa amiru Kufa, yana komanda ko kuma shugaba a Kufa. Malam kullum mun dana yana shugaba a Kufa. Fa da kala Abu Mas'ud Uqbah bin Amr al-Ansari, sai Abu Mas'ud wanda cikakken sunan shine Uqbah bin Amr al-Ansari, sai shiga wajen Mugira, sai ce jaddu Zaid bin Hassan, wanda shi din Uqba dan Amr din kaka ne na Zaidu ibn Hassan ibn Ali dan Abi Talib. Kaga wata haɗuwa kuma a nan wajen. Sai ya ce shahida Badar, shi Uqba din kuma ya halarci yaƙin Badar. To kaga wannan nassi ne akan mene? Cewa ya halarci yaƙin Badar. Fa qala, sai ya ce laqad alimta nazala Jibrilu fa salla, ka san ce mala'ika ya sauko yi sallah da manzon Allah, ya nuna manzon Allah lokutan sallah. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khamsa salawatin, manzon Allah ya sallah da shi da mala'ika har salloli guda biyar. Ka sani, na san lokacin da yi, me kai ka jinkirta sallah har yanzu baka yi ta ba? Ina fatan fahimta. Sun maƙala, sannan ba malaka ya gama nuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce haka za umirta, haka aka umarce kan ga yin sallah, ba inda kai ka gira kai ba. Kadhalika kana Bashiru ibn Abi Mas'ud hadithu abihi, akwai Bashiru dan Abi Mas'ud, shi ma haka yake kawo wannan hadisin daga babansa cewa Mugira jinkirta sallah ya shiga amma yi mai wa'azi. Kenan akan je ayi wa shugabanni mene? Wa'azi in sun abin da yake ya saba. Shi Mugira, daular Banu Umayya sun ga jinkirta sallah a wancan lokaci din. Kun fahimta ko? Sai da Umar dan Abdulaziz ya zo sannan ya fara gyara wannan kurakuran da aka ringa yi a lokacin sa, kuma bai daɗe ba shi ma aka kashe shi. Allah kyauta. Mahallin sha da wannan hadisi shine Abu Mas'ud shi ma ya halarci yaƙin Badar da wannan hadisi din. قال حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة عن الأعمش عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن علقمة عن أبي مسعود البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: الآيتان من آخر سورة البقرة من قرأهما في ليلة كفتاه. قال عبد الرحمن: فلقيت أبا مسعود وهو يطوف بالبيت فسألته فحدثنيه. Wannan hadisi ma da samu daga Musa, daga Abu Awa, daga Amash, daga Ibrahim, daga Abdurrahman ibn Yazida, daga Alqama, shi kuma daga Abu Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu, Allah kara masa yadda, kale shi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ayatani min akhir suratul Baqara, ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul Baqara, man qara'ahuma fi lailatin, duk wanda ya karanta su a dare, kafatahu, sun isan masa. Ina fatan fahimta. Wayannan ayoyi guda biyu su ne tun daga amana rasulu zuwa ƙarshe. Arabi ce duk wanda ya karanta su a cikin dare, to wayannan ayoyi sun isan masa. To me yake nufi da sun isan masa? Shine wasu malamai suka ce masa sun isan masa daga ƙiyamul laili. Idan mutum ya karanta su, to wannan koda bai ƙiyamul laili ba, abin da mai ƙiyamul laili yake shi ma zai samu. Kun fahimta? Wasu kuma suka ce man qara'ahuma kafatahu, sun isan masa daga sharrori na wannan dare din. Ina fatan fahimta. Wasu kuma suna ganin cewa to ai me zai hana duk hadisi ya ɗauki ma'anar gaba gaba ɗaya? Kuma akwai ma hadisin da aka rawaito hawaye cewa duk wanda ya karanta su a dare sun isan masa sharri da duk wani maki za a yi kullo masa har da ƙaro har wajen na kwana har kwana 3. Kun fahimci wani abun ko? To kaga wannan suna fassara da dai abun da Malam Ibn Hajar tattauna su a can kitabul tafsir, ba na manta ba, cewa wayannan ayoyin aka karanta su, sai ya ce to a cikin sai yake cewa to sai a ɗauki hadisan da amma na gaba ɗaya. Qiyamul layli, wannan karatun yana iya wakiltar qiyamul layli don samun lada, yana iya kare mutum daga sharri ya wasu makirce makirce ai masa, yana iya bashi ladan da ya kamata a samu din. Sannan kun ga cewa in aka yi to ana so ka karanta su ne a ina? A gidanka. Kun fahimta ko? Dan an ce yau akwai ruwa da ke cewa in ka karanta su to shedan ba zai iya shiga wannan gidan naka ba. Ka kenan ana so a karanta su a ina kenan? A gida. Allah sa kun fahimta. Sannan karanta su ba yana discourage ɗinka ka kiyamul laili ba ne. Domin yanzu idan ka karanta su kuma kai kiyamul laili, kaga an samu riba kan riba kenan.
Ga ka karanta Ayatul Kursi, ayi Amana Rasulu, sannan kuma kai mene? Ka samu qiyamul layl, za a baka dobin lada kenan. Shi ko wanda ya karanta su bi qiyamul layl ba, ladan za a bashi ladan qiyamul layl, amma bai samu ladan qiyamul layl ba. Allah sa kun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Surori, ayoyi da kake gani a Qur'ani, Allah na fifita wasu ɓangare akan wasu, amma duk Qur'ani abu ɗaya ne. Allah ya fifita Suratul Baqara akan mene? Ai Suratul Fatiha. Mun karanta da ku a Muslim. Wace aya ce tafi girma a cikin Qur'ani? Annabi yana mana Suratul Fatiha ta fi kowace sura kai. Wace sura ta fi kowace sura girma? Shine Suratul Fatiha. Annabi yake cewa ba a saukar da irin ta a cikin Attaura ko Injila ba. Da haka Fatiha ta fi mene? Dukkan surori falala da girma. Ka ku akwai wanda sun ninninka ta, kamar Bakara aya 280 da nawa, Ali Imran aya 200, wane ne, ga sana. Amma dai a wajen girma da daraja Suratul Fatiha ta fi wa'annan. Mai yiwa saboda abin da ta kunsa na yabo ga Allah Maɗaukakin sarki da godiya da jinjina ga Allah. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahman rahim, akwai godiya ga Allah, akwai as-sana'u Allah, akwai at-tamjid lillahi subhanahu wataala, sannan akwai tauhidi a cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akwai kuma sallama Allah da manzansa, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayr maghdubi alaihim waladdallin. In ka kalli Bakara gaba ɗayanta, ka kalli Bakara gaba ɗaya, abinda ta kunsa kenan, waɗannan ma'anoni ke cikin Suratul Fatiha ɗin. To in ka kalli Suratul Baqara ta wani ɓangaren, ita kuma za ga cewa ta ɗauko wasu matakai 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 wanda ita kuma Amanar Rasul ta haɗe su gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Shine ta ɗauko matakan yi wa musulmi tarbiyya, kada su ɗauki hanya ta kafirai, kada su ɗauki hanya ta munafukai, kada su ɗauki hanya ta Yahudawa. Kafirai su ne masu inkari ga Allah, innal ladina kafaru sawan alaihim anzartum am lam tunzirhum la yu'minuna. Munafikai kuma fi qulubihim maradun fa zadahum Allahu marada. Yahudawa su kuma tunda aka ɗauko aka fara tarihin su, tunda aka ce qulna ihbitu minha jami'an, ina ya ba ko ba'duhum li ba'din adu fa imma ya'tanakum minni hudan faman tabi'a huda fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai mai a gaba ba, mai a gaba? Fala khawfun alaihim ya bani Isra'ila zkuru ni'matallahi alaikum ko wa afu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. To tun daga nan aka yi ta labarin Yahudawa fa har kusan sai da aka ci rabin surar nan fa. Ana nuna mana irin ɗabi'un Yahuda na kangara, hatta kai suna cewa sami'ina wa asaina wa ushribu fi qulubihimul ijla. Sun kaga suna cewa, har suka ji suna cewa qulubuna gulfun. Ga labarin Bakara cewa suka yi a gaya masu wane ne aka ce kuyi kaza, suka ce a ba su gane ba, kuyi kaza kaza kaza, aka sauka masu. To duk wannan ɗabi'u nasu da na kafirai da na munafukai da na Yahudawa duk ba su dace ba. Abin da ya dace da musulmi shine sallama wa Allah Maɗaukakin sarki da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata kun mutu wani abin. To ƙarshe shine sai Allah ya cike da wannan aya, wannan karatun: qul in tubdu ma fi nufusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Cewa ko ku ɓoye ko ku bayyana abin da ke ku, sai Allah maku hisabi. To sai sahabbai suka face, to haka ne ba wanda zai tsira cikin mu kenan. Suka zo ka samu manzo Allah sallallahu alaihi, wannan aya ta sauka, an samu yi mu yi sallah, mu azumi, amma har tunani a ce sai an kama ka kai, ya za mu iya tsira da wannan Rasulullahi? Sai annabi ya ce kuna so ku faɗa mana abin da aka hana ku, abin da Banu Isra'ila suka ga Annabi Musa, shi za ku faɗa kenan? Yace qulu sami'na wa ata'ana, ku ce mun je mun bi, sai Allah ya kawo muku. Kace to sami'na wa ata'ana. Da yake da gaske suke, shine sai Allah ya saukar da Amanar Rasul, cewa lalle manzon yayi imani, wal mu'minuna, kuma mu'minan sun yi imani. Wannan aya tana yi tabbatar da yabo ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma liman tadabbaraha, duk wanda ya kalli wannan aya ba zai daga baki ya faɗi bakan magana kan sahabban manzon Allah ba. Domin aya da tabbatar da imanin manzon Allah sai tabbatar da imanin sahabban. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih, manzon yayi imani da abin da aka saukar masa daga wajen ubangijinsa, shine Alqur'ani, shine addinin Musulunci. Sai Allah ce mene? Wal mu'minuna, su ma mu'mine sun imani da abin da aka saukar manzon Allah na Qur'ani da kuma addinin Musulunci. Wa in testimony kake nema fiye da haka? Kana wata shaida ta wuce haka ne? Allah ce wane imani, Kai ka zo ka ce bai imani ba, karambanin yayi yawa fa. Ina fatan fahimta. Kuma ana magana mu'mina, suwa za su gaba gaba dama? Abubakar, Umar, Usman, Ali, wayannan gaba dole su ne a fara magana. Ko za ka cire wayannan ka kawo su mu'minan ne? Zai wu a zo za a magana mu'minai a zamanin manzon Allah suna ka saka don a cire wayannan a ce wasu ake nufi daban. Ina fatan fahimta. To Allah ya ce wal mu'minu, ko za Allah ce kullun amana billahi wa malaikati wa kutubi rusulihi wal la nufarriqu bayna ahadin wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana ilaykal masir. Lokaci ya kure, ana nuna mun 00. In Allah kai mu mako na gaba sai mu tashi akan bayanin wannan waje insha Allah ta'ala. Abin da muka daidai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai Allah ka yafe mana. Allahumma Allah ka biya mana bukatun mu gaba ɗaya da muke roƙon ka ya Allah. Dukkan muna da bukatu a wajenka, bayin ka ne, kuma wadata ka tafi ƙarfin abin da muke nema. Mun san kuma mai bayarwa ne da kai dare da rana ya Allah. Allah ka biya mana bukatun mu. Duk matsalolin mu Allah ka kare mu ya Allah. Allah ba za mu gaji muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Masu makirci da shirye-shirye Allah ka ɗauki mataki a kansu, ba dan halin mu ba ya Allah, sai dan rahamarka da iyawarka ya Allah. Allah ka tsare mu da tsarewarka, Allah ka tsare mana addinin mu da tsarewarka ya Allah. Allah ka tsare mu daga makircin kafirai suke harin ganin bayan addinin musulunci. Kun dai ga abin da yake faruwa jama'a. Ƙiri-ƙiri Amerika ta shiga ta fita, shine karatun malam, in kun san wata ba ku san wata ba. Lokacin da CAN ta shirya sai ta nuna wa musulmi darasi a Najeriya, dole sun ware mutum guda ɗaya wanda su naɗa a matsayin shugaban ƙasa. Ma'ana suna so samu wani influence da ƙarfi cewa su za su naɗa shugaban ƙasa. Sai musulmi suka haɗe kansu suka zo suka naɗa shugaban ƙasa musulmi da musulmi. CAN bata ci ba, bata zo na ɗaya ba, bata zo a na biyu ba. Ina fatan fahimta, ta zo a na uku. Ko ba haka aka yi ba? To sannan musulmi kuma su ƙuri'a su gida gida, Musa Kwankwaso ya ɗiba, Al-Mustafa ya ɗiba, wancan ɗan ina ne shi ma ya ɗiba, duk ga sanan. Amma dai musulmi suka zo na ɗaya na biyu, shi ba sai nuna cewa ba su da relevancy. Wannan abin ya masu ciwo. Ya za su kwato abin da suka hara sun rasa shi ne, suka zuwa wajen uwarsu America. Ina fatan fahimta. Suka je suka na zuwa suna ta abin nan, shine sharori gashi nan an taso Najeriya da makirce makirce, amma ba a faɗa asalin matsalar ba. Shine asalin matsalar shine an nuna cewa musulmi suke da rinjaye a Najeriya, su za su iya kafa gwamnati daga nan har Najeriya ta shi haka za a tafi, to musulmi za su naɗa shugaba. Da haka yanzu bara ɗauko wani mataki, shine cewa aka canza magana, aka ce wai ana wa masu kafirai kisan gilla a Najeriya, ana kiristoci kisan gilla a Najeriya, wanda ƙarya ne. Har Matthew Kukah, duk da irin matsayin da yake a coci a kan, amma ce shi dai in dai a Najeriya yake ciki ne, shi bai ga wannan abin da ake faɗa ba. Ina fatan fahimta. Ana ƙona cocina, ana kaza da kaza, duk sun ɗauko wani abu. To an gama, ana cikin wannan abu ana lallashin su kenan, suna so a zo mene, a zauna a yi sulhu kenan. In za a takarar shugaban ƙasa, a ɗan dawo masa da abin da suka rasa. Su da kansu suka tsinke igiyarsu da kansu, ko ba haka ba? To in suna so a dawo masa a yi sulhu kenan. To ana can ba san sulhun da ake yau ma na ga Ibn Hurba da wasu ana zama haka ne ko? To yawwa, suna so a dawo musu da wani abin. Sannan ana nan ana so sun ce menene shari'a da ake a sitar 12, lalle ilallan wai shugaban ƙasa ya hana. To ai wannan tsari na ƙasarmu, tsari ne na ƙasarmu, na constitution ɗin ƙasarmu. Kuka ce a demokuraɗiyya, a demokuraɗiyya nan kuma ta ba da wannan rahaɗin. Kai kuma ba shugaban ƙasar Najeriya ba ne, kai shugaban ƙasar Amerika. Donald Trump ba shugaban ƙasar Najeriya ba ne, ba gwamna ba ne, bai da wani relevancy da Najeriya. Ya je can a ƙasar shi. Ina fatan fahimci wannan, can ya je ƙasar shi. To sun zo sun abin nan, a sai a cire shari'a. Ina fatan fahimta, me alaƙa shi da shari'a? Me alaƙa kiristan Najeriya da shari'a? Tana shari'a na mai hukunci ne? Shari'a ba ta mai hukunci, musulmi take wa. Amma me zafi? Saboda in ana cewa shari'a ana ganin shine yar uwar shari'a ba tafiya, shine hizba. Hizba shine ƙungiyar musulmi ce ta kawo gyara, ƙungiya ce ta al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, shine regulator ɗin sako da kuma promoter ɗin biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. To in ana ganin wannan abun, sharrori za su yawai, za su karanta, za su takaita, alkhairi za su yaɗu. Shine suke neman sai su rushe wannan abun.
Ko kuma wataƙila suna kallon Hizba a matsayin barazana, tunda su kullun shar makirci suke shiryawa, sun ɗauka Hizba wani makircin ake shirya da ba. Ga gwamnan Filato nan, za a ɗauki 'yan sandan Filato, alhalin akwai local government na musulmi ne a garin Filato. Cikin garin Filato ɗin, Jos kaza, Jos kaza, akwai ɓangaren musulmi a cikin Jos ɗin ma. Amma za a ɗauki mutane 'yan sanda ko mene mutum 500,000, amma ba musulmi ko ɗaya. Ina fatan fahimta, ba musulmi ko ɗaya. Amma nan Amerika zo ta ihu a nan wajen ba. Inda a wani gari aka yi haka, kake tsammanin abin zai faru? To da haka muna addu'a, ya Allah, wannan makirce makirce da ake ana na ana ce ba za a daina ba. Musulmi kawai abin da suke rage shine su tashi su ma saman wayo, san 'yan Najeriya ne su, sun san duniyar ake ciki kawai. Tunda gwamnan Filato ya shirya wannan abin, shikenan, ko dai ya gyara magana, a sa ka'ida ko local government su ba da nasu representative, a ce kowace local government mutum kaza za ta kawo. Ina fatan fahimta, ko bai kawo nasu, ko kuma ba haka ba, shikenan sai a ta ɗan Musa Kwankwaso kenan. Lokacin da shugaban su Peter Obi suka ce duk wanda ya shiga Onitsha sai ya sa tax, sai ya biya tax, ya ce to kuma a Kano za mu sa wa naku tax, kuma za su biya tax, za su sa tax, su ma za su yi kaza, motocin za su ringa biyan tara. Ai dole suka turo delegate ɗinsu daga can, aka zo aka zauna sulhu, ko ba haka ba? To kuma kuna state ɗinku, kuma ku fitar da irin wayannan mana. Allah sa mu dace. Haka muna addu'a, Allah ka tsare mana addinin mu ya Allah. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci. Duk masu masa makirci, Allah ka tarwatsa lamarinsu. Allah ka nuna masa rashin iyawarsa da gazawarsa ya Allah. Allah ka nuna masa kai ne mai iko na gaba ɗaya. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu waritha minna, tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. آمين. Asma.